أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Da bauta shi a ƙaram ita ce mafi zama tabbas min nafa'ihi daga amfaninsa. Wanda ya bauta ma gunki, ai cuce ita ce tabbas ba amfanin ba. Dan bayan da za a amfani, tunda ai an gaya mai da min can bayan ya da min dunillahi ma la yaruhu wa ma la yanfa'u. To sai kuma nan aka ce da yana bauta ma man garu wanda cuta ce bi ibadati da bautar da yake masa a karamu ita ce mafi zama tabbas ko ita ce mafi kusanci min nafa'i daga amfaninsa. In nafa'a, in zai yi ma amfanin da ta yadda yake ganin kamar zai amfane shi, to cutai ta yi amfanin yawa. Labisa maula, magabaci ya munana, mutum ya sa gunki, icce, duci, ya sa shi gaba ya ce shi ne mataimakinsa. Kai, wannan magabaci ya munana. Wala bisal ashir, abokan da ake haɗuwa a wannan irin bautai su ma sun munana. Duk abokin da zai je a ja a tafi saban Allah, to wannan ya munana aboki. Asahib, wannan shi wannan abokin wanda za a tafi wannan bautai, ko shi abokin wanda kuke tare da shi kana bauta mai, wanda kake cewa shi gunkin kane kuna tare da shi, to ya munana.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار. إن الله يفعل ما يريد.
Da yake al'ada Allah haka take, in ya faɗi abubuwa na rashin daɗi da azaba da makomar waɗanda suke ba musulmi ba, to kuma sai ya hidi a wanke abu sai a zuwa maganar ruwa, sai a hidi kuma makomar mutanen kirki. Ce inna Allah, wancan kafirai suna bauta ma gumaka, suna bauta ma shaidanu, suna aikin banza, to wuta ita sun yi asara mabayyana. To amma masu bauta ma Allah to su ne za su shiga aljanna. Sai ya ce inna Allah, hakika Allah yudkhilul ladzina amanu, yana shigar da waɗanda suka sun yi imani wa amil salihati, suka aikata ayyuka na gargaru, min al-furudi, daga farillai wannan wafil da nafilfili. Ina zai shigar da su? Zai shigar da su jannati, wasu aljannatai, wasu gonakai ta jari min tahtiha al-anharu, da ƙoramu ke gudana ƙarƙashin itacen da bangayen. Inna Allah, shi wa Allah ya fa'alu, yana aikata ma yuridu, duk abin da yake aikatawa. Min ikrami, ya girmama wani, min ikrami man yuridu, ya girmama wanda ya bi shi, wa ihanati, da kaskastar da ko da wulakantar da man yasihi, wanda ya sabe shi. Saboda haka wanda ke so Allah ya girmama shi, to ya ƙoƙari ya bi Allah, sai Allah ya girmama shi. Kuma ya bi masu girma, shine su manzon Allah, sai Allah ya girmama su. Saboda haka Allah na cewa man kana yuridu izzata to falillahi izzatu jami'a. Kuma ya ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Kuma mutum ya sai samu girma wurin Allah, to ya bi wa'anda Allah ya girmama sai samu girma. Amma mutum bai bin gunki ya ce zai samu girma, saboda gunki shi ma bai girmama da kansa ba, ya girmama wani. Man kana yazunnu.
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Man kana yazunnu, wanda ya zama wani misali ne Allah zai ba da dangane da masu ganin kaman manzon Allah sallallahu alaihi lamarinsa zai zama ƙarshe, ko Allah zai tabar da shi, ko nan gaba bari dai a gani, ai mu ga ƙarshen shi, ai mu ga haka suke ce manzon Allah, ai su ga yadda za a yi, ai nan gaba ne, ai irin sa an yi da yawa, su zo suna cewa za a yi kaza, za a yi kaza, ƙarshen ta kaga ƙarshen su. To shine Allah ya ba da misali ya ce man kana yazunnu, duk wanda yake zaton Allah ya sura wallahu, Allah bai taimaka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nabiyyu Muhammad, Allah ba zai taimaki annabi ba, nabiyahu, annabinsa, fi dunya wal akhirati, duniya da lahira. Wanda ke zaton nan to ya ƙoƙari ya kawar da wannan zaton daga wajensa, Allah zai taimaka wa manzon Allah duniya da lahira. To in ya wannan zaton yake yi, to fal yabdil bi sababin, to ya ƙoƙari ya samu igiya ka dan taka wani abu, bi hablin, da wata igiya, ila sama, ya ɗoro zuwa sama, sakafu baiti, rihin ɗakinsa, kamar yanzu ya zara ɗakinsa ko raftar ɗakinsa ko wani ƙarfe daga cikin ɗakinsa, sai ya ɗaura da ya da hannun shi, ya shiddu, ya ɗaura shi fihi, cikin shi, fi uniki, cikin wuyansa. Sun mal ya kaɗa, to sannan ya yanke Wannan abin da ya daura, kamar mutum ya taka wani jirgi ko ya taka wata faranga, sai ya dauro igiya. In ya dauro igiya, to sai ya makale can ga abin ya zarge wuyan, sai ya tura wannan abin da ya tura din wanda ya raba shi da ƙasa. Ai kaga zai fi rantu kenan har ya mutu ko? In mutum na san an ce za a ga mutane wasu sun rataye kansu a ɗakunan su ko a wurare, ko sun kama wuyan sun makare sun rataye kansu, sai a ce mutum ya rataye kanshi. To in mutum yana zaton Allah bai taimaka manzon Allah, sai dai ya rataye wuyan shi ya mutu saboda fushi. Ai bacin rai ke sa ana kashe kai. To wanda duk ke zaton Allah bai taimaka manzon Allah duniya da lahira, to sai dai ya kashe kanshi, amma dai sai Allah ya taimaki manzon Allah. Sun ya kada, sannan ya yanke igiya, bari yanzu to ya duba ya ga halin zai wanda kai kuma ya gizo. Shin wai wannan makircin da ya shirya ma kansa fi adami da suratin nabi, cewa Allah bai taimaka manzon Allah, ya ta mai da fushin shi. Al ma'ana dai bale haka ne to ya maka akan shi gaizan saboda bashin rai, saboda in mutum duniya ta mai zahi ya rasa yadda za a yi, to yana sai ya rataye kansa. In ya rataye kansa, to sai ga kamar wai in ya je lahira zai huce kenan. To wanda duk ke ganin Allah ba taimaka manzo Allah ba, to ya kashe kansa, sai dai mutu saboda fushi min hada gare ta. Wala budda minha, to ba makawa sai Allah ya taimaka manzon Allah. Duk wanda ke zaton Allah ba zai taimaka manzon Allah ba, to sai dai ya mutu. Kuma duk wanda ke fatan cewa ya ga addinin musulunci ya ci baya, to sai dai ya mutu, amma addinin bai ci baya. Ba ma kuma ko yanzu haka, duk mutumin da ya sa ma wani na Allah gaba yana ganin sai ya ga yadda za a yi shi, to sai dai mutu da wuce, amma Allah ba zai so da wannan mutumin ba. Haka bayan Allah mutum ya sanyo su gaba, ya ce yana son sai ya ga bayan su, ko sai ya ga abin da zai same su, sai dai shi a ga bayan shi, amma dai su ba za a ga bayan su ba. Saboda haka sai dai mutum ya mutu saboda fushi. Wannan an gani da yawa, mutane da yawa su ta neman su cuta ma wasu bayan Allah, to sai dai su a ga bayan nasu. Akwai waɗanda suke ɗaukar lokaci suke suna cewa ai nan da lokaci kaza sai an ba abu kaza na kirki ne wa abu, to amma dai su kafin lokacin su dai ko suna nan Allah ya raya su a ga gajiya wasu, ko kuma su su mutu su gana su bar har su bar ana abu. Saboda haka ba a san mutum ya ƙoƙari ya ɗaura gaba da na Allah. Wanda ya ɗaura gaba da na Allah, to ba da Allah yake ba, da ba da na Allah yake ba, da Allah yake. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ko yana cewa man adali waliyan faqad azantu bil harb, kuma da Allah yake neman yayi. Kuma nan ya nuna cewa kisan kai, mutum ya kashe kansa a ba abu ne mai kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cikin hadisi, duk mutumin da ya samu abun makarewa ya makara kansa, to haka za a yi mai abun makaran nan can lahira, ya ta makara kanshi yana mutuwa, ya ta makara kanshi yana mutuwa, ana raya shi. Inda wuka ya kasa kansa, to za a mai wuka cikin wuta ta lahira, ya ta kashe kansa da wannan wukai yan ana raya shi. In guba ya sha ya kashe kansa, to a ba shi guba ta lahira, ya sha ya mutu, ya sha ya mutu, ana raya shi. Ita zai ta yi har hali da muhallal. To saboda haka ba a san kashe kai, da kashe wani da kashe kai duk ba a san shi. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. Saboda haka duk mutumin da ya kashe kanshi da ya kashe wani duk ɗaya ne, ai kan naka ba kai kai shi ba. Addinin musulunci abin da ya ce a yi, in mutum ya shiga cikin damuwa ya addu'a, ya ta addu'a Allah ya yi mai, ba ya kashe kanshi ba. Kashe kai ɗabi'a ce ta kafirai. Bai kamata musulmi ya samu matsala ta same shi ba har ya ce zai kashe kanshi, rayuwa ma ta mai kunci ya kashe kanshi. A'a, a yi ƙoƙari a yi ta addu'a, a dogara wurin Allah, sai Allah ya yi. Amma ba a ci an shiga cikin wani bakin ciki a kashe kai ƙwarai da gaske. Da yake cewa man inna Allah yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kamar yadda yake cewa man kana yazunnu, wal ma'ana man kana yazunnu, wanda yake zato min al-kufari daga kafirai, wa shakina da masu kokanto fi dinihim cikin addinin su, suna ganin Allah annallaha, cewa Allah la yansuru Muhammadan, bai taimakon annabi Muhammad fi dunya wal akhirah, duniya da lahira.
في الدنيا وفي الآخرة. فليأت بحبل يشده في سقف بيته
To ya zo da igiya ya ɗaura ga ƙaryen ɗakinsa, kuma ya ɗaura igiya ga wuyan shi,
وفي عنقه، ثم يعتنق به
sannan ya makara kan shi da igiya har sai ya mutu.
حتى يموت. فلينظر
To sai ya duba ya gani
هل فعل هذا
wannan aiki da ya aikata zai ta mai da fushin da yake na manzan Allah.
يذهب غيظه وهو
Shine taimakon addini, taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
الإتيان بالحبل.
Zuwa da igiya.
والاعتلاق به.
Da kuma haka kai da shi.
كناية عن كونه يموت غيظا.
Wata kinaya ce aka yi, to sai dai ya mutu dan fushin shi, sai dai Allah ya taimaki manzon Allah. Kai ya kunu. To wannan sai ya zama bi ma'ana da Allah ke cewa kul mutu bi gaizikun, to ku mutu dai dan fushin ku, amma dai taimakon sai Allah ya taimaki manzon Allah. To haka kuma duk wanda yake bisa hanyar manzon Allah, to shi ma sai Allah ya taimake shi. Duk wanda ya ce sai ya ga bayansa, to sai dai shi dai a ga bayansa. Amma dai Allah zai taimaka manzon Allah. Allah na faɗa cikin Alƙur'ani ya cewa inna jundana lahumul ghalibun. Mai ma rundunar mu ita ce mai rinjaye. Duk sanda aka yi faɗa tsakanin rundunar Allah da rundunar wani, to rundunar Allah ita ce mai rinjaye ƙwarai da gaske. Saboda haka taimakon Allah tabbatacce ne, kuma in mutum ko bai taimaka ba, Allah shi da kanshi yana iya yi, yana cewa inna la yudafi'u 'anil ladina amanu, kuma yana cewa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina mursalun innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Lamishal Islam yana faɗa, yana cewa duk mutumin da ya sa bayan Allah gaba, to wani aiki ne kawai aka tsara mai wanda bai iyawa kuma bai gamawa kuma har ya mutu bai kare shi. Ya ce in mutum kaga ya taso yana suka bayan Allah, yana so ɓata sai yake so yi. Kamar yanzu irin matsalolin da muke fuskanta yanzu, kaga mutum wai shi kawai ba wanda ya tsone mai ido sai Abubakar, ba wanda ya tsone mai ido sai Umar, sai Usman, sai Aisha. Su ne dole sai ya nuna mutane Abubakar ba na Allah ba ne. Ka gane ko? Umar ba mutumin kirki ba ne. Aisha matan manzon Allah ba ta ƙwarai bace. Hafsat ba ta ƙwarai bace. Abu Huraira ba mutumin kirki ba ne. Anas dan Malik wanda ya shekara 10 ɗakin manzon Allah, kowa ya yarda haka ake. Amma shi mutum ya ce wannan bawan Allah shi zai bata. Bayan kaga sai dai fushin shi ya kashe shi. Ka gane ko? Ba dai kare shi dai da ƴan mutanen da ke tare da shi su kadai ne, kuma inda yake nan kadai ne, kuma garin nasu ma shi kadai ne, daga shi sai wanda kuma kowa ya mai ca an tabbatar da ba haka ba ne. Saboda haka ba a son suka bayan Allah. In Allah ya riga ya girmama mutum. Kullum kullum ana cewa wuta in gobara ta kama, to a taru a kashe ta. In ba a kashe ta ba, to in ta ƙara tasowa ba sai da za ta je ba. Da ana soke-soke, ana sukar wasu mutane, sai mutum ya ga kamar su ba su shahe shi ba. Wai dan an soki wannan, dan an soki wannan bawan Allah, ai ba mu ba ne, suka ba mu ta shafa ba. Yanzu in mutum ya ana suka irin su Shehu Tijjani sun yi da asiri da alƙali, a to ana harka ce ta yan ɗariƙa. Ka gane ko? To kaga ka ƙyale, a ai babban malami ne, babban bawan Allah ne, hafizin Qur'ani ne, lattijo ne, malami ne, jagora ne na wasu mutane. Bai kamata a sa shi gaba a riƙa suka ba. To sai aka ƙyale wannan magana. To da ƙyale ta, kaga yanzu wutar ta tashi daga zancen Shehu Tijjani, an tashi an koma abin ya fi wajen Abubakar. Lamba ta ƙarshe wanda daga ita sai manzon Allah. Har abin da ya kai hadimin manzon Allah wanda ya shekara 10 ya ne manzon Allah hidima. An gane ko? Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi yana zuwa, sai mahaifiyan Anas ta ɗauko shi, dama an samu baban shi ya rasu, Ummu Sulaim ta ɗauko shi ta kawo shi wajen manzon Allah, ta ce ya Rasulullahi, ga yaro nan na kai ma hidima. Har malamai suna da wata abin da in sun ga malami wani yaro ya shige gaba ne mai hidima, sai a ce wannan Anas dan wane ne, ma'ana ana nufin hadimin sa ne. Manzon Allah ya mai addu'a, ya samu albarka manzon Allah, sai dai shekara sama ga 100 haƙorin shi bai taɓa zuba ba, idan shi bai taɓa matsala ba. Allah bai manzon Allah ya ce yadda ka mai hidima Allah baka arziki, ya baka wadata, ya baka ƴaƴa. Shi da binan sama in zai yi ƴaƴan kowane dabino so biyu suke, so ɗaya suke ƴaƴa, amma shi da binan Allah saboda albarka addu'a manzon Allah so biyu ke ƴaƴa. Saboda annabi ya ce Allah ya yawaita dukiyar shi, ya yawaita ƴaƴan shi. Ya ce ƴaƴa tsakanin ɗa da jika ya sama ga ɗari nawa yana da su ko, to amma duk da haka nan sai ya zama da suka su ake. To wanda duka yana suka bayan Allah, to ba su yake suka ba, Allah ne yake suka. Wanda duka yana suka sabon manzon Allah, to yana suka manzon Allah ne, ba su yake ba. Saboda haka irin wannan soke-soke suna da matsala. Da yanzu inda suke da matsala da can sai a ji abin kawai, amma yanzu ko daga kake sai a kama shi a turo ma cikin wayar ka ka sa kama ji, ba daɗi ko kaɗan. Irin wannan soke-soke ba su da amfani, kuma mutum haka zai yi har ya gama suka ba ta cutar bayan Allah. Yau da wajen shekara 30 da wani abu ke ana ta cewa su ba su da kirki su Shehu Tijjani, Ba na Allah ba ne, ba na Allah ba ne, amma yanzu ma ake magana musu, yanzu ma ake bin su. Wasu ma san da aka kawo ƙungiyar sannan ba an ba a yi su ba, amma suka taso yanzu wannan su bata cuta ba ko kaɗan da bata cuce su ba, bata rage su ba, sai ma kara su da kai. To saboda haka wanda ya ce zai Allah ya girmama bawan Allah, kai ka ce wannan girman da Allah ba shi sai ka soke shi, sai ka ai ko yanzu Allah ba mutum mulki ka ce sai ka zo ka zama ɗan tawaye, ai za ka sha wahala. To duk wanda ya ce zai zama ɗan tawaye cikin harkar sha'anin bayan Allah, to gaskiya sai dai mutu da fushi. Shi yana cewa in ka ga mutum na suka bayan Allah, ya ce kamar sauro ne a zo ka tadda shi ya zo wajen babban duci, ƙaton kurman duci babba kamar dutsen Uhudu, ya riƙa busa shi. Sauran ya ce menene za ka yi nan malam sauro? Ya ce a'a, so nake in tura nan duci. Ka gane ko? Ai sai ka ce to a ci gaba, Allah ba da sa'a. Tunda aiki ne ya saro maka shi ko? Ya ce ko ka ga farin wata ne yana kare na haushi a kansa. Ya ce aka ce kare me yasa kake haushi ga watan nan? Ya ce a so nake watan nan sai ya faɗo, saboda haka nake mai haushi. Ya ce to ba wai kare ba ɗaya ko karnukan duk duniyar da suka taru su ne wata haushi, to watan bai ba abin da zai cuce shi. Saboda haka inda duk mutan duniyar nan za su taru su soki Abubakar, sai Abubakar ɓatacce ne wallahi, to wallahi ba su iya ɓata shi. An gane ko? Sai dai shi mutum ya ɓaci, kuma ba su iya rage mai daraja, sai dai shi mutum daraja ta ragu. Kuma yanzu gashi na ana ganin masu ka tasa darajar ta suna raguwa, sun ma san za sa kansu ko? To saboda haka ba a san Allah ya girmama bawan Allah, kai ka ce za ka saka wando wajen shi. Duk mutane ga inda suka nawa, kai ka ce kai wannan fahimtar ka sai ka dawo ka gaya mutum. Wai yanzu irin littafin Buhari wanda shekara sama ga 1000 ana amfani da shi, duk malaman duniya sun yi ittifaqin cewa Buhari littafi ne ingantacce, amma yanzu wai cikin musulmi a samu mutum ya zo ya ce wannan littafin ba na Allah ba ne, ba na ƙwarai ba ne. A'a, wai Buhari an shirya shi ne saboda ƙasƙasta manzon Allah. Inna lillahi. Wai shi wai na je yana cewa Buhari ya shekara 7 yana tace hadisan manzon Allah, wai haka yake cewa. Ya ce ashe ba shekara 7 yana tace hadisan ma, shekara 7 yana tantance hadisan da zai sa wanda za su soki manzon Allah. Wai yana tantancewa, ba tacewa ba, tantancewa yi. To ji wannan matsala ma. Saboda haka irin wa'annan abubuwa ba su da daɗin faɗa, to amma kuma tun da ana faɗa dole ne a faɗa saboda mutane su kauce musu. Duk mutumin da kaji ya tashi ya kamo wani babba jagora cikin addinin musulunci wanda mutane na ganin kimar shi, shi mutumin ana ganin kimarsa cikin addini, to ya kamata ka daraja shi. Kuma kullum muna cewa mu muna da wata fahimta ta mu, in mutum ya ɗauki abu yana girmama shi, kamar da manzo Allah ya hore mu. Manzo Allah sallama an ce yana girmama shugaban mutane, an gane ko? Wai kurimu karima qaumin wa alaihi walli. In an ce wannan mutumin shugaba ne, to ko na kafirci ne, in ka zo su kafiran sun san girman shi, to kai ka girmama shi, sai ka zanna lafiya da su, tunda ka girmama shugaban su, ka gane ko? To bai kamata a ce musulmi sun san kima, mutane sun san kima Buhari ba, mutane sun san darajar Sayyidina Abubakar ba, mutane sun san darajar Sayyidina Umar, mutane na ganin kimar shugaban Aisha. To amma sai a samu wani mutum shi sai ya ce zai soke su, shi bai ganin abokan zaman shi suna ganin kimar su. Ko kamar mu mutum yana muna ganin kima irin jagororin mu, mutum ya riƙa zage su, ai kaga bai nemi a zanna lafiya ba kenan. Saboda tunda mu kowa ya suke ne muna ganin kimar su, to ashe ya kamata kai ma ya mana kara a riƙa ganin kimar su ko? Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko shugaban kafirai zo yana girmama shi. Saboda haka ya kamata a bar zage-zage, in wannan zage-zage wallahi suke kawo bala'i a cikin ƙasa. Ga sanan Allah na ta kawo mu jarrabawa wadda ba mu san yadda ba mu san irin abubuwan da ke kawo ta ba. Irin wannan zage-zage a kama wanda Allah ya girmama, wanda Allah ya san kima shi, a riƙa zage shi ana mai magana mara daɗi. A gaskiya irin wannan yana kawo bala'i. Ya kamata ko da cikin waya mutum ya irin wannan maganganu ya ban maimaita su, ya bar saurare, saboda ba dai amfani za su yi ba. Ga nan Allah ya gaya mana duk mai cewa zai naƙasa bayan Allah to sai dai ya mutu saboda fushi, sai dai fushin shi ya kashe shi, amma dai Allah bai rage masa daraja. Saboda haka muna fatan Allah ya kiyaye mu daga irin wannan soke-soken, albarka na su kuma masu yi Allah ya sauka musu albarka manzo Allah. Tun da abun ba riba, an yi an yi an yi har ba ci riba ba, bari ma Aka ci riba shi za a ƙaro ne ko? Eh, wannan an yi har yanzu mutane ba su rabu da su ba. Eh, kuma yanzu a ce sai an rabu da Abubakar, ba rabu da shi da ba a rabu da Abubakar ba. Na wani da shi shugaban nasu, ai na taɓa akwai sai wani ke cewa ya zo da tasbahu in ya taho, shi ma shi ya san aikin da yake din aikin banza ne yake. Kullum ya zo da tasbahu, sai ya taho da tasbahu masu alamu haka, sai ya ce ai tasbahu ma Shehu wani ce da Shehu wani aka hidda su daga cikin wuri ne, saboda sai an sallama shi sai a bashi. To ran nan sai ya taho da wata gwace ce tasbaha babba, to da ya taho sai ya ce ta Shehu wani ce wannan, shi ma ya aje. Shi ne kai an maka da shi banza ko za ki kana iya hidda ba dai kawai mara ƙyale ka ba ne. To kaga ko za ki ba a iya hidda, to tunda an yi ko za ki ya ki hidda, ai kaga kamata a ƙyale a ci gaba da abubuwan ko ƙwarai da ga zakirai nan sai suke ko. To har zakiru ma ki bari, bare shi kunne bare malamai ko. To kuma yanzu a kwakwako wani aiki na cewa sai an rabu da Abubakar, an kima rabuwa da su Dan Fodiyo, an kira rabuwa da su Shehu Tijjani, an kira rabuwa da Shehu Ibrahim, an makale masu, ga ana ta taruka saboda su. Kuma yanzu har ma wai ka ce wai duniya sai ta dawo ta kyala Abubakar, duniya sai kai mata karatu ta kyala sai na Umar, duniya sai an gaya mata Anas dan Malik ba mutumin kirki ba ne, Buhari ba mutumin kirki ba ne, Muslim ba. Wannan wahala ta isa malam. Allah ya kiyaye mana. Allah ya tsare mu.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
Wa kazalika, kamar yadda muka saukar da misala inzalin al-ayati sabiqa, wajen yadda muka saukar da ayoyin nan da suka gabata, anzalnahu, muka saukar da wannan alqur'ani albaki wanda yake wanzaje ɗin nan, ayatu muka saukar da shi ayatu, shi alqur'ani wanzaje ne, Allah ya riga ya wanzar da shi. Sauran littattafai duk an gama aiki da su, amma shi alqur'ani tsararre ne. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ayatu muka saukar da shi ayoyi ne bayyana ta mabayyana, zahira za mabayyana, fala budda minha, babu makawa gare ta. Wa anna Allah, kuma Allah ya hadi, yana shiryar da man yuridu, wanda yake nan shiryarwa. Yadda ake karanta Qur'ani, yadda ake bayyana ayoyin nan, to sai in Allah ya nufi a shirya sannan ake shirya. Ita shirya ba wayo ba ce, ita shirya ba saye ake ba, ita shirya baiwa ce ta Allah. Za ka mutum da wayan duniya, da wayo ƙwararre wajen duniya, amma kuma wajen shirya Allah sai kaga sai Allah nufi da shirya. Saboda ka ita shirya ta Allah ce, wa anna Allah ya hadi man yurid, Allah shi ke shirye da wanda yake so shirya. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi Khalid bin Walid da Amr bin al-Asi, shi Amr bin al-Asi da suka gare sun buga sun buga ba su samu cin nasara tare da manzon Allah. Ran nan shi Amr dan Asi ya hito zai tafi, sai Khalid ya haɗu da shi, Khalid bin Walid ya haɗu da shi, ina za ka? Ya ce wallahi ni dai na ga mu kai wurin manzon Allah, mu kai dai wurin Muhammadu ɗin nan mai yarda da shi. Ya ce wallahi ni ma abin da ya fito da ni kenan. Abin nan dai da gaskiya ne, yau shekara 10 muna tare da shi Makka, ya koma Madina muna fafatawa da shi. Duk sanda muka fafata dai, duk abin da muka yi shi ke cin nasara, duk inda muka yi da shi shi ke sama. To sai na gare abin nan kan dai ta kai har ta kai ƙarshe, tun dai ana ce da juna mu je mu bi shi. Ka gane ko? Kaga sun tafi sun tafi, in mutum na da hankali in ya fafata da ya ga gaskiya shi kan shi na yarda da ita. To shine da suka zo sai manzo Allah sallama ya ce dama ina ganin kai Amru dan Asi, irin yadda kake da wayo da basira, na san basirarka ba za ta baka ka zanna cikin halaka ba. An gane ko? Na san wannan wayanka da basirarka ta ja ka gane cewa wannan addinin na gaskiya ne. To saboda haka da yake Allah ya rufe shi, duk can basirar ta nuna mashi, amma yanzu da Allah ya rufe shi, Allah ta shirye da shi, kaga shi kenan. Inna Allah.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا
Inna Allah yafsulu bainahum yawm al-qiyamah.
إن الله على كل شيء شهيد.
Innal ladina amanu, kaga mutanen da suka yi imani, wal ladina hadu, da wanda suke Yahudawa, wasabina da sa'ibawa, ta'ifatin minhum, wani yanki ne daga yankin Yahudawa, wan nasara, da nasara kuma su ne wanda suke ce kan kiran su kansu kiristoci, wal majusa, da majusawa masu bauta ma wuta kenan ko masu bauta Wallazina asharaku, da mushrikai su ne mutanen Makka wanda ke saka gumaka su ce su ne allolinsu. Inna Allah, to duka wa'annan Allah ya rasul zai rarrabe bainahum tsakanin su yawmal qiyamati, ranar kiyama, bi idkhalil mu'minina, ya shigar da mu'minai aljannata aljanna, wa idkhal ghairihim, ya shigar da wasu su annar, ya sa su wuta. Wanda duk suka yi wani abu, suka bauta ma wani abu wanda ba Allah ba, to gaskiya su ne milal da Nihal. Milal su ne addini wanda aka saukar da shi daga sama, millat wanda yake daga sama wanda Allah ya saukar. Yanzu kamar Yahudanci millatu ne, Nasaranci millatu ne, amma irin shi mushrikanci Nihal ne, tunda aina aka kirkire bisa ƙasa. Duk abin da Allah bai saukar da shi ba, ba daga sama ya saukar da shi ba, to ba ka ce mai millatu addini, sai dai an kage shi ne. Amma wanda aka kaga nan mutane suka ga nan za su kage su kirkire, to shi ne suke ce mai akwai littafi al-milal wa Nihal. To shi millatu, to zaka ga yana bayyana kishi kishi na addinai da kuma kage kagen addini. To abin da aka kaga na aka kirkira, to shine Nihal. Milal kuma shi wanda aka saukar daga sama, amma tun da aka saukar da addinin musulunci, to da tun da manzon Allah ya zo, daga nan nan ba zancen Yahudanci, ba zancen Nasaranci, addini ya riga ya kare. Dole addinin musulunci shine addini. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan fala yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya zabi wani addini ya ce zai yi Yahudanci ko zai yi Nasaranci, tunda Allah ya riga ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to zai yi asara. Malamai na cewa shi da addini kamar kuɗi ne. In gwamnati ta sake kuɗi, tana da wasu kuɗi wanda take amfani da su, sai ta buga wasu ta ce to wa'ancan wa'anda ake aiki da su da na soke su yanzu a ba aiki da su, ta ce kai ko tsakin nan su za ka yi amfani da su, sai ko ka sha wahala. Tun tsakin kuɗin an ce an ba aiki da su, kai ka ce su da su za ka yi aiki. To shi addinin musulunci an riga addinin musulunci Annabi Muhammad zuwa shi ta sa duk addinai duka baki ɗaya an gama. Saboda haka har ma yake cewa Nasara ƙarya suke. Shi kan shi da ya ce lau a darakatu Musa ma wasi abu illa an yattabi ani, walau a darakatu Isa ibn Maryam ma wasi abu illa an yattabi ani. Yace shi kan shi Musa din da na tunda shi da ya bar Yahudancin da ya zo wurin addini na. Shi kuma Annabi Isa shi ma da ya na tunda shi bisa cikin duniya da ya bar Kiristancin ya zo ya bi addinin musulunci. Saboda haka ai dama Allah bai aiko su ba sai dai alƙawari da su cewa in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo za su bi addinin musulunci. Shi Annabi Isa ma har sai da ya wasiya wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ne maku wasiya in Ahmad ya zo ku bar ku bi shi ku ƙyale wannan nasarancin. Amma sai suka kiya, su dai sun tsaya ga sanan da sabon alƙawari da tsohon alƙawari suna ta yi. Saboda haka addinin musulunci shine Allah ya ce inna Allah yafsilu bainahum, Allah zai rarrabe tsakanin su yawmal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.